Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan watan Ramadan yana da kwana 7, 1445, 17 ga watan uku, arewa maso yammacin Najeriya. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, yau za mu a azumi yau, insha Allah tabaraka alaihi salam. To muna ta to insha Allah wannan ayoyi kuma sai mu ci gaba. Allah ma ƙara karanto mana ala inna awliya.
لا الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bari ba a duniya, Ubangiji ya tabbatar musu da albishir tun a duniya. Ba. Mahimmancin da damuwa, idan har Allah ya ɗauke maka tsoro da damuwa, to gaskiya ya yi maka arziki ma Allah ya ma. Wannan ɗaya daga cikin wuraren da Alƙur'ani ya mana a irin wannan ya maimaici so 10 ya ta dabuta da su saboda ya tsira daga wannan tsoron da kuma razana da bakin ciki. Ubangiji maɗaukakin sarki Adam da Hawwa su sauko daga wacce manzo ya zo da ita tana zama sababin da zai sa Allah ya ɗauke maka tsoro da bakin ciki. Dan ɗayar.
فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya fito a gabaki ɗaya, ku fito daga aljanna ku sauko ƙasa. Fa in ma ya ku minni ta zo muku daga gare ni, to ku bi shari'a. Saboda fata fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda suka bi shari'ar da Allah ya shirya, insha Allah in ya zo mutuwa ga Allah zai fara ganin tasirin bin shari'a. Faman ittaba'ahu. Sannan har yanzu a cikin suratul Baqara, Ubangiji subhanahu wataala ya gwada mana aya ta Yunus. Wannan shine guri na biyu kenan da aka faɗi waɗanda ba su da tsoro a duniya, ba su da bakin ciki a lahira. Sai abu na uku shine miƙa wuya akan dokokin Allah da kuma yin abu saboda Allah da kyautata abu. Wannan ya zo a cikin suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ce bala man aslama wajhahu ila Allah
بلى من أسلم وجهه لله بلى من أسلم وجهه إلى الله وهو محسن
ila Allah ila Allah falahu ajruhu.
فله أجره عند ربه فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce bala man aslama wajhahu ila Allah, wanda duk ya miƙa wuyansa ga Allah. Balarabe ya zaɓi fuska, Bahaushe kuma sai ya zaɓi wuya, amma duka ma'ana ɗaya ce. Mu in ka ce man aslama wajhahu, wanda ya miƙa fuskarsa, to Bahaushe ba zai gane ba, saboda shi wuya ya ɗauka, kuma Balarabe ya ɗauki fuska, duka amma abu ɗaya ne. Wanda ya miƙa wuyansa ga Allah, ya zanto ba ra'ayin kansa yake bi ba, yana bin ra'ayin da Allah ya saukar ne. Man aslama wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun, kuma yana yin ihsani, shine yana aikata aikin da Allah yake so a irin yadda Allah yake so, tare da kulawa da cewa ko baya ganin Allah, Allah yana ganin sa. Wayannan mutanen wa fala, duk wanda ya zama haka ce haka ne halinsa, to falahu ajruhu inda rabbih. To duk wanda yake haka ɗabi'arsa take, to ya sani cewa ba zai asara komai ba, ladansa yana wajen Ubangiji. Wala khawfun alaihim, kuma duka waɗanda su ne ɗabi'arsu ce wannan, to ba su da wani tsoro, wala hum yahzanun. Kaga su ma an ƙara tabbatar musu. Wai na huɗu, Allah subhanahu wataala ya gwada mana cewa ka ɓatar da dukiyarka, ka ciyar da ita don ka bayar don a ci abinci, ko ka bayar don a yi wani aiki na alkhairi, kuma ba za ka yi gori ba. Wannan shi ma yana sawa Allah ya ɗebe maka wannan tsoron da damuwa. Allah madaukakin sarki ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى فلهم أجرهم عند ربهم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, wa'anda suke ciyar da dukiyarsu, suke batar da dukiyarsu saboda Allah. Summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan, sannan ba sa cutarwa, ba sa goranta wa'anda suka bawa. To wa'anda duk suke haka, lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su ma ladan su yana wajen Ubangiji, kuma babu tsoro a tare da su, kuma babu baƙin ciki. Kun ga huɗu kenan ko? To sannan kuma ciyarwa ma a kowanne ne tana zama sanadiyar Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke maka tsoro da kuma baƙin ciki. Saboda jama'a, ku yawaita ciyarwa, ku yawaita ciyarwa. Batun ciyarwa inda za a yi ta bayani sai a ɗau lokaci da yawa ana ta yi, kuma malamai suna ta ƙoƙari wajen yi. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Bakara yake cewa allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum, wa'anda suke ciyar da dukiyoyinsu bil-laili wan-nahari. Akwai lokacin da da daddare ake buƙatar ka batar da kuɗinka, saboda za a yi wani abu na alkhairi kuma ana buƙatar a haskaka wajen, sai ka kawo abun haske. Ba a buƙatar abun haske da rana, amma da daddare ana buƙatar sa. Billaili wan nahari, akwai sanda kuma da rana ake buƙatar dukiyar. Sirran, akwai lokacin da a koya ake so ka ciyar, wa alaniyatan, akwai sanda kuma buƙata ake yi a ciyar a fili, saboda a lokacin da za a zaburar da wa'ansu. Wa'anda duk suke haka, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim
وآتوا الزكاة فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To kaga a nan ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati, innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata. Ana tsakar magana akan riba, aka katse aka yi maganar sallah da ba da zakka. Falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai wuri na bakwai aka yi maganar shahidai. Mutum yayi shahada a kashe shi fi sabilillahi, shi ma ba tsoro a tare da shi, ba bakin ciki. Allah madaukakin sarki yake cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
amwata Farihina bima
فرحين بما آتاهم ربهم
atahum Allah min fadlihi.
فرحين بما آتيهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa yastabshiruna Allah A wannan idan da Hafsu, qira'ar Hafsu an Asim shine la wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah. Amma idan qira'ar Nafi' ce, riwayar Warshu, sai mu ce wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillah. Da hasiba yahsabu shine haka aka ji, shine qiyasi hasiba yahsabu. Amma Quraish lugar ta su suna cewa hasiba yahsibu, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Wafid bin al-Muttafiq, ya ce manzo Allah suna ya ce la tahsiban, sai mai ruwa ya ce walam yaqul la tahsaban anna dhabahnahu li ajli. To shi yasa qira'a biyu ce akan tahsabanna ko yahsabanna. Shine Imam Shatibi yake cewa wa yahsibu kasrul sin mustaqbalan sama ridahum wa lam yatba qiyasan mu'assara. Inda ce kaga yahsabu, to sinin din ana mata kisra sai zama ya hasibu, amma da shar'i mustaqbalan in yana da ma'anar fi'ili mudari'i. To su waye suke haka sama? Su ne ahli sama, Nafi'u wa Ibn al-Ala wa Ibn Kathir. Shine wa yahsibu ko wa yahsabu kasrul maddi, kasru sin mustaqbalan sama ridahum. Ridahum kuma al-marmuz lahu bil ra shine Kisa'i. Da haka kaga Nafi'ul Madani Warshi ya shiga ciki kenan.
Da Qalun, sai kuma Ibn al-Ala Susi da Hafsu Duri, sai kuma Ibn Kasir al-Bazzi da Kumbo, sai kuma Kisa'i, Ibn Hisham ibn Ammar da kuma Hafsu Duri. Wa yahsabu Ali al-Kisa'i, sai ce Lais Abul Haris da Hafsu Duri, su ne ruwat na Kisa'i. Da haka kaga kenan a kira'a, a ruwayar da malamin ke abin da yasa wata nake rakkazawa akan wannan, saboda Qur'ani talakki, shi kuma talakki amana ne, shi kuma dole ka yi ada'insa a yadda ka koya. Shi yasa wasu ke ganin cewa ba indai ba a lakkana maka ba, yanzu in dai malaminka da ruwayar Hafsu ya lakkana maka, to warshi sai dai kai istidlali da ita, amma haka zikau ba za ka zo wannan inda wanda suke shaddadawa haka kawai sai ka zo ka ga dama ka yi wancan. A'a, kaga masu nutsuwa yadda suke yi shine wanda suka karɓa a wajen malami to da shi suke yi, ko da sun san wancan din, sai dai a babi na tafsiri ko bayani ko gyarawa wani wanda ya ba daidai ba, don kuma suna so ya zan suna yi gaba ɗaya, to sai su je su zauna a gaban malami, ko da sun iya sai su yi masa ardi, shi ko malamin yana ji inda bai daidai su daidai bai gyara, kuma duk sun yi daidai sai ya ba su izinin su ci gaba da karantawa. To Allah ya ce wala tahsibanna alladhina qutilu ko wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kakka taɓa zaton cewa waɗanda aka kashe su a wajen yaƙi wai sun zama mushe, sun zama gawa. Bal a'a, ahya'un inda rabbihim yurzaquna, suna nan da ransu a wajen Ubangiji, ana ci gaba da azurta su. Farihina, alhalin kasancewarsu suna masu farin ciki, bima atahumullahu min fadlihi, suna farin ciki da abin da Allah ya gwangwaje su da shi na falalarsa. Wa yastabshiruna, suna ƙoƙarin Allah ya kawo albishir duniya, billazina lam yalhaqu bihim, a iso da saƙon zuwa ga waɗanda tukunna su ba a kashe su sun zo lahira sun ga yadda lahira take ba. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa fa ba fa tsoro a tare da su kuma ba sa bakin ciki. Kaga wannan shine na bakwai, shahidai su ma la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai na takwas shine imani da Allah da kuma aiki na gari. A karo na biyu kenan, kun ga an faɗe shi a baya. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina amanu, kama idan zaka kamar innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى والمجوس والذين أشركوا.
A'a, ba ta hajji ba. Innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabuna wan nasara
من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
wala khawf Allah ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu, lalle waɗanda suka yi imani da waɗanda suke kan al'ummar Yahudawa da Nasara da Sabiyawa, duk wanda ya yi imani da Allah da ran lahira wa amila salihan kuma ya aiki nagari, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga an maimaita irin abin da aka faɗa a Bakara kenan, wannan ayar ma da to sannan gyatta abin da ya ɓaci da kuma mutum ya kintsi ya zama shiryayye kintsatse tare da imani yana hanawa shi ma ya zama kana cikin tsoro da razani, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin An'am: wa ma nursilul mursalina illa mubashirin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Faman amana
فمن آمن
wa aslaha.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kaga faman amana, wanda yayi imani, wa aslaha, ya zama nagari, ya gyara abin da ya ɓaci, to shi ma fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To sai abu na 10 shine takawa da kuma dai zama nagarin, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul A'raf: ya bani adama imma ya'tiyannakum rusulun
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
yaqussuna Allah ce ya bani adama imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati.
نعم.
Idan manzannina suka zo muku suna bibiya, suna karanta muku ayoyina, to famanittaqa, wanda ya ji tsoron Allah, wa aslaha, ya zama nagari, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To sai na 11 shine wannan namu na cikin suratu Yunus, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Na 12 na ƙarshe kuma shine wanda yake magana akan istiqama. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فتنزل عليهم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Fala khawfun alaihim Wayannan abubuwa idan ka tattara su za ga abubuwa ne guda 10, amma dukkan su ginshiƙin su dai imani ne da takawa da aiki na gari. Tunda idan kai maganar shahada, sai da imani mutum zai iya zuwa ya ƙaddamar da rayuwarsa har a kashe shi. Ihsani a ɗaya yake da imani. Miƙa wuya sai ka yi imanin sannan ka miƙa wuya. Ciyarwa ita ma sai ka yi imani sannan ka iya ciyarwa. Haka zalika kuma tsaye da sallah da ba da zakka shi ma duka dai sai da imani. Saboda haka jama'a, imani shine abin da yafi komai muhimmanci, sai mu yi ƙoƙari mu zama muminai domin Allah subhanahu wataala ya yaye mana wannan tsoro. Dukkan mu muna buƙatuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki ya yaye mana tsoro. Allah madaukakin sarki ya yaye mana tsoro. Allah ya ce la tabdila li kalimatillah zalika dinul zalika huwa al-fawz al-azim. Sai Allah ya ce wala yahzunka qawluhum.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Qawluhum innal izzata
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
huwa allazi ja'ala lakum al-layla.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Allah ya ce wala yahzunka qawluhum, kada maganganun da suke gaya maka na ƙaryata ka da suke yi ya sa maka damuwa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kakka damu da abin da mushrikai suke su ƙaryata ka, su maka izgili, su cika baki akan cewa za su yi maka kaza, kar ya dame ka. Ai kai ne shugaban waliyai, shi kuma waliyai la khawfun alaihim wala hum yahzanun. In suna takamar sun isa da buwaya, to su sani innal izzata, haƙiƙa buwaya ta gaske, jami'an gaba ɗayanta, lillahi, tana wajen Ubangiji. To shi ubangijin da buwayar da isar a hannunsa take shine mai karya bayan dukkan wani wanda ya gagara, wanda duk ka gan shi an bashi to Allah ne ya bashi. Za ka kakka wani komai, innal izzata lillahi jami'a. Shi Allah maɗaukacin sarkin da buwaya take wajensa, huwa sami'u al'alim, shine as-sami'u wanda yake ji, yana jin dukkan abubuwan da suke faɗa su mushrikan lokacin da suke cika baki da cewa za su yi maka kaza. Al'alimu kuma shine masanin abin da ke cikin zukatansu da irin kitsa abubuwan da suke yi da shirye-shiryen da suke yi da makircin da suke yi da mitin-mitin da suke yi a darun nadwa da duk irin kai kawon da suke yi da ayyukansu, Allah yana sane. Da haka kakka damu. Ala, ku saurara, inna lillahi ma man fis samawati wa man fil ardi, haqiqa duk abin da ke cikin sammai na mala'iku, sannan da abin da ke cikin ƙasai na mutane da aljanu, duka lillahi, na Allah ne. Shi ya halicce su kuma shi yake mallakar su kuma shi suke bautawa, gare shi suke kankan da kai, wanda duk bai haka ba kuma zai fuskanci horon Ubangiji. Domin ita mallaka da kake ganin ta, akwai doguwar mallaka, akwai gajeriyar mallaka. Zaka iya gina gida ka ƙawata shi, sai ka ɗauko 'yan haya ka sa a ciki. Idan ka sa 'yan haya a ciki, baka isa ƙarfe 1 na dare ka zo ka buɗe ƙofar gidan nan ka shiga ba. Mai gidan sai ya ƙararka, saboda a lokacin shi yake mallakar gidan. Amma shi kuma mai gidan dan yana da wannan ikon ne ya kulle ƙofa ya hana ka kai kanka shiga, Amma bai isa in ya ga dama kuma ya ce to yanzu kuma ƙofar shiga bari ya canja ta ta koma wuri kaza ba. Shi kuma yanzu in ya haka sai kai ƙararsa. Saboda haka shi duk wani wanda yake da mallaka zaka ga akwai geji na mallakarsa, amma shi Allah gamammiyar mallaka ce da shi. Lillahi man fis samawati wa man fil ardi, abin da yake sammai da kasai na mala'iku da mutane da aljanu duka na Allah. To a nan an ambaci man fis samawati wa man fil ardi saboda su suka fi muhimmanci, domin a sama ba abin da ya kai mala'ika muhimmanci. To sai aka yi ta'abiri da abin da yake nuni zuwa ga aqil, dan ana maka tunda aka mallaki mala'ika ba komai ma an mallake shi. A ƙasa kuma tunda aka mallaki mutum da aljan to an mallaki komai kenan, kamar yadda Baidawi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard. Wasu kuma suka ce a nan din man ta ƙunshi ma'anarta kuma ta ƙunshi ma'anar ma, kuma duka dai ma'ana ɗaya ce. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka. Wa'anda suke mushrikai, alladhina yad'una min dunillahi, wa'anda suke bauta wani Allah, abubuwan da suka riƙa fa da abubuwan da suke yi wa biyayya, wa'annan abubuwan fa laisu shuraka, ba wai mataimakan Allah ba ne. Tunda in ka taba zai ce ai abin da yasa shi Allah ba za ka iya tafiya kai tsaye wajensa ba, sai ka biya ta wajen wanda zai kai ka. Yanzu sarki haka kawai sai ka taho ka tafi wurin sarki, ba ka biya ta kaga sallama kaga to ai shi sarki bai san ka taho ba. In ma an gaya masa ka taho bai san da me ka zo ba. Don haka da gwamna da sarki da shugaban ƙasa da kowane irin shugaba, ai dukkansu suna da tawaya. Saboda koda sun sa CCTV amma ba san me ke cikin zuciyarka ba. Shi kuma ubangijin da ya aiko manzon Allah da ya koya maka ka rufe shi kai tsaye, abin da yake zuciyar taka ma shi ya bashi dama ya karsu a zuciyar taka ballantana. Saboda haka Allah ba shi da wani mai taimaka masa. Da haka ma ɗin nan za ka iya ɗaukar ta a matsayin amila amalu laisa, amala laisa. Laisa, laisu bi shuraka, wayannan abubuwan ba ko mataimakan Allah ba ne. Wa'anda wa'annan masu kiran wani Allah suke wa biyayya ba alloli ba ne, ba da sanin haka. In yattabi'una illa dhann, su kawai zato ne suke yi. Sai ce ai abin da yasa za su cece mu ranar kiyama in mun bi shehu, to wataƙila shehun zai maganta mana, ai shi masoyin Allah ne, ai shi masoyin annabi ne, da haka abin da annabi zai yi shi ma zai iya yi, daga nan kuma gobe abin da Allah ma zai yi shi ma zai iya yi. Allah ya ce zato ne kawai, in yattabi'una illa dhann. Hatta ceton da suke zargin cewa waɗannan ababen bautar tasu za su yi, zato ne kawai. Allah ya ce wa inhum, su fa waɗannan mutanen ba akan wata turba suke ba illa yakhrusuna, face kitsa ƙarya suke yi, domin duk lokacin da su kawo maka hujja akan cewa abin da suke daidai ne sai sun yi ƙarya tukuna sannan su gamsar da inhum illa yakhrusun. Allah maɗaukacin sarki ya buɗe mana wannan ayan ne, wala yahzunka qawluhum, domin tunda aka yi maganar bisharar da aka yi wa waliyan Allah kuma da ɗauke musu tsoro da damuwa, sai Allah ya ƙara bayyanar da shugaban waliyan Allah gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace kai da kake shugabansu, tun yanzu ma tukuna ka kwantar da hankalinka, kada duk wani cika baki da waɗannan arnan suke maka ya tsorata kai ya tsorata. Wala yahzunka min hazanahu, ko kuma wala yuhzinka min ahzanahu. Duka qurra'u gaba ɗaya tara sun haɗu akan karanta wala yahzunka. Sai Nafi'ul Madani, Warshi da Qalu, shi za ga aran ma ya karanta mana wala yuhzinka qawlu. Shi Nafi'u shine a duk inda wannan fi'ili mudari'in ya zo a kowane irin yanayi, sawa'un ya zo da ya'un ne, wala yuhzinka alladhina yusari'una, Ta cikin suratu Ali Imran, ko kuma innahu la yuhzinuni an tadhhabu bi wa akhafu an ya'kula dhi a cikin suratu Yusuf, ko kuma la yahzu, ko kuma ko yake wannan ta sai ta suratul anbiya ita kadai ce yake karanta ta da yahzunu. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'aduna la yasma'una hasisa wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna la yahzunuhum al-faza'u. Amma baka ba ka'idar nafi'u gaba ɗaya, duk inda yahzunu ko tahzunu ko da mabni lil majhul ne, to yana mai da ita yuhzinu. Kamar yadda a cikin farsh na suratul baqara Imam Shatibi, Allah ya ji kansa da rama, yake cewa wa yahzunu ghayra al-anbiya'i bi dammin waksir ad-damma ahfala. Ahfala din shi al-marmuz lahu bil alif shine Nafi'ul Madani kenan. Wa an naksiru rifqan wa yahzunu ghayra al-anbiya'i bi dammin shine yuhzinu kenan, waksir ad-damma ahfala shine Imam Nafi'u, Allah ya ji kansa da rahama. To iya ta cikin suratul anbiya ne kawai baya mai taka. Wala yahzunka qawluhum, kar magana su ta bakanta maka. To da yuhzinka da yahzunka duka ma'ana ɗaya ce, illa dai kawai ka sani cewa Qur'ani yana da faɗi kuma Allah ya sauƙaƙe shi domin a dinga karanta shi a cikin nishaɗi. Wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a huwa as-sami'ul alim. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. يخرصون ƙarya ke. Alkharsu shine ka shata ka faɗa, amma kuma ana amfani da alkharsu ɗin da ma'anar kintata. Yawanci kintace idan akan abin da ya shafi zahiri ne, kamar gona ce, aka ce to yanzu ka duba ga daga nan zuwa nan kunya nawa, kunya kaza ne ko hekta kaza ce, a tunaninka za a iya noma buhu nawa, sai mutum ya kintata ya faɗa. Wannan idan ƙa'im ne ala tajriba, to alkharsu ɗin nan ba zai zama ƙarya ba, sai ya zama hasashe da kintata. Amma a abin da mushrikan nan suke yi shaci faɗi ne kawai, shi kuma shaci faɗi galibinsa ƙarya ne. Wallazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira. Allah nan dai wanda shi ke kiyaye ku, wanda ya ɗauke muku tsoro da baƙin ciki da damuwa, wanda buwaya take hannunsa gaba ɗaya, shine wanda ya sanya muku dare litaskunu fihi, domin in kun gama ayyukan ku ku nutsu a cikin daren. Idan za ku tattauna tattaunawa ta sirri, ku yi ta a cikin dare bayan duka an gama abin da ake yi da rana. Wannan hara kuma shine ya sanya muku yini mubsiran, shine yake bayyana muku da abubuwa kuke gani. Allah da ya muku haka shi kaɗai ya cancanci abota masa. Inna fi zalika la'ayati, haƙiƙa a cikin sanya dare ya zama mai duhu, rana kuma lokacin yini ya zama ana iya gani, akwai ayoyi liqaumin yasma'una, ga mutanen da in an faɗa musu suna kasa kunne su ji kuma su yi tadabburi kuma su wa'azantu. Su ne mu'minai kenan. Na'am, sai Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allah.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Qul inna
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Ta'u.
متاع في الدنيا.
Summa ilaina marji.
ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Allah maɗaukacin sarki yake cewa ƙalu, sai suka ce, su kafirai ɗin kenan, a cikin irin maganganunsu da suke yi na rashin tarbiyya da kuma irin maganganu da suke yi na rashin dacewa. Wasu suka ce kafirai gaba ɗaya, wasu suka ce a'a, Yahudu da Nasara da mushrikai waɗanda suke zaton cewa mala'iku ai ƴaƴan Allah ne. Qalu, sai suka ce, ittakhadha Allahu walada. Allah fa yana da ɗa. Kun ga Kiristoci a zahiri gashi Qur'ani ya tabbatar, sannan kuma waƙi'insu ma ya tabbatar da sun ce Allah yana da ɗa. Wal iyadu billah. Yahudawa, Alƙur'ani ya labarta mana cewa sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Ko da yake a yau a aƙidar Yahudanci za su ce maka su ba su taɓa sanin cewa an ce Uzairu ɗan Allah ba. Da haka sai su ce wannan ai Ƙur'ani ya faɗi abin da yake ba haka ba. To Alƙur'ani bai taɓa faɗan abin da ba haka ba. Abin da malaman tafsiri suka ce, to zai yiwu a ce su Yahudawan ɗariƙa ɗariƙa ce. Akwai ɗariƙar da ta tafi akan cewa Uzairu ɗan Allah ne, ko manzo Allah sallama ya rayu da su, kuma ko da aka saukar da wannan ayar su Yahudawan sun san haka ne, domin da ba haka ba ne da za su ce ba haka ba ne. Saboda haka idan kai na yanzu baka sani ba, an samu waɗanda suke da wannan aƙida. Shi kuma Uzair wani bawan Allah ne ko kuma annabi ne a cikin annabawan Bani Isra'ila. Ya zo yana kucewa da dabbarsa akan jakinsa. To shine ya yayi mamaki akan ya za a yi Allah ya tashi waɗannan bayan duka sun mutu. Yana so ya shi mamakin tashin yake yi, kamar da Allah ya ba da labari a cikin suratul Baqara. Wasu malaman suka ce kissar Uzairu ake nufi, anna yuhyi Allahu hadhihi Allahu ba'da mautiha. To me Allah ya masa? Fa amatahu Allah.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
To hasbu. Wannan kissar kowa ya santa. Allah sai ya kashe shi, ya ɗaura rayuwarsa shekara 100, sannan sai Allah ya tashe shi. Allah ya masa tambaya cewa to shekara nawa ka kwanta, kam labist, a ganin ka tsawon wani lokaci kai ta bacci a nan? Sai ce to gaskiya yini ɗaya ne, ko kuma ma dai ma bai kai yini ɗaya. Allah ya ce to ai shekarar ka 100 a nan, yanzu duba abincinka ka gani, duba jakinka. Take Allah ya saukar masa da ayoyi da suke nuna haka. To a lokacin, a wannan shekara 100n, dama ya tafi da Attaura a ƙirjinsa. To kuma kafin ya tafi akwai inda ya binne Attaura a binne. To a lokacin Allah ya fushi da Bani Isra'ila, ya ɗauke Attaura gaba ɗaya daga cikinsu, ya zama yanzu ba wani wani Alaramma na Attaura kuma. Shi kuma Uzairu da ya tashi sai ya nufo inda suke. Sai suka gani suka ce, a kai kuma fa? Sai ya ce to ai shi kaza da kaza. Sai suka yi inkari. Sai na to in haka ne ya game da Attaura? Ce Attaura na haddace ta. Suka ce to bismillah. Ya tashi ya fara yi musu tilawa. Yana tilawa, yana tilawa, aka taru aka dinga rubuta abin da yake ta karantawa. Sai wasu ke shakka, anya ko wannan ba raina musu hankali? Sai ce to in kuna so ku tabbatar, ku je daidai wuri kaza na binne Attaura, a je a haƙo ta. Aka haƙo, sai aka duba aka ga ko ɓatan wasali bai ba a yanda Isra'iliya suke cewa. Shi ne suka ce to ai ko wannan Allah ba zai masa haka ba sai dan ya zama ɗan Allah. To kaga kenan sun ce da Allah yana da ɗa. Saboda haka idan na yanzu ba su sani ba, an yi wa'anda suka tafi akan wannan ɗin, Qur'ani bai taɓa yin ƙarya ba. Shi yasa Allah ya ba da labarin haka a cikin suratul Tauba. To Yahudawa sun tafi akan cewa Allah yana da ɗa. Mushrikai kuma suna ganin cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne. Har ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ja'alul mala'ikata
وجعلوا الملائكة وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
alladhina Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum 'inda ar-rahmani inatha. Eh, qira'atan ba. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum 'inda ar-rahmani inatha. Sun mai da mala'ikun da suke can a wurin Allah, ko kuma hum ibadur rahmani inatha, qira'atan. Allah ya ce ashhadu khalqahum.
أشهدوا خلقهم.
A gaban su aka halicce su da za su ce mata ne? Sun ga abubuwan mace a jikinsu.
ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ya ce to wannan abin da suke faɗa za a rubuta shi kuma za a tambaye su ranar alkiyama. Da haka mala'iku bayan Allah ne su, ba a ce musu mata ba, za a ce musu maza ba, nassi bai ce mana ko me su ba.
Amma lamirin da ake ba su, idan guda ɗaya ne za a ce masa almalak, lamirin namiji ne. In kuma jam'i ne ana ba su lamirin mata. To saboda haka wayannan ukun dukkansu sun ce ittakhadha Allahu walada, wai Allah yana da ɗa. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, ya za a yi a ce Allah yana da ɗa? Yasa a cikin suratu Maryam Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad jitum
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Laqad ji'tum
لقد جئتم شيئا إدا.
Lalle kun zo da wani abu babban abin kyama. Ya za a yi ku ce Allah yana da ɗa? Ta yaya? Kuma ma wai saboda tsabagen lalacewa irin ta mushrikai waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a Makka, sai kuma su suka tashi ma sai suka ce ‘ya'yan Allah mataye ne. Wanda su idan aka ce musu sun haifi mata ba sa so. To kuma duk ganin girman Allah kuma sai ka zo ka jingina wa Allah mace, wanda daga ji kai ka san da gayya aka yi haka. Ka ji ko labaran da ake bayarwa, su Larabawa suka in za su ba da labarai sai su ce wani balaraban ƙauye ya ce kaza. Mu kuma a nan ban sani ba ko sharrin bare bari ne, sai a ce wani bafulatani ya ce kaza. Su kuma Fulani ko da bare bari suke labari misali ne ko me. Haka dai kowace al'umma tana da irin nata. Ya ce so to sai ka ji duk labarin in dai ya shafi Allah sai kaga akwai wani girma a cikinsa. Ko ba haka ba ne? Wai ya je maka a irin labarin da ake bayarwa, wai irin sai ga fitilun nan irin na ƙasa wanda suke aiki da sola, wanda suke raba tsakanin motoci. Shi wai ya zaci taurari ne ke ka maka garin su Allah taurari har a ƙasa. Ma'ana shi Allah komai nasa ya kamata ya zama daban ne babba. Sun je gidan zu da kanwarsa, wani labari irin na 'yan Sudan ne, fukahiyya ɗin 'yan Sudan. To shi ita kanwa bata san komai ba, shi kuma wan shi ya san namun daji. Sai ta ce me wannan, sai ya ce ka aka zo kan jimina. To shi ma bai san ta ba, da iganta ikalle ta ika ga ta dai shakalin ta shakalin tsuntsaye ne, amma girman ta irin na raƙumi ne. Ya ce to wannan dai ko raƙumi ne dai, to Allah ya fushi da shi. Daga ƙarshe sai ce ke duk da jaj bi rabbuna, wannan kazar Allah ce. Wai sai ta ce malu tsawiya, ya danganta kuma doguwa ce da khususi, tunda ta Allah ce daban ce, wato komai na Allah shi daban yake kenan. To ko a irin waɗannan ƙarairayin da almarar za ga in za a faɗi wani abu da za a jingina wa Ubangiji na daban ne, sai kaga ko ba komai akwai wani abu na tauhidi a ciki cewa Allah ba irin kowa ba ne. To amma su dan shakiyanci wai sai suka zaɓi halittar da a wurinsu ta suke cewa ma hiya bi ni'mal walad, mace ba ƴar goyo bace, haka suke faɗa a jahiliya. Nasruha buka wa birruha sariqa, haka suke ce mata. To amma sai suka faɗi haka, sai Allah subhanahu wataala ya ce shahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Haka kuma a can cikin suratu Az-Zukhruf Allah subhanahu wataala yake cewa a sun jingina wa Ubangiji subhanahu wataala mata. Sai Allah yake cewa aw man yansha'u ko yunashsha'u a wata qira'a fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Yaya aya take ne a baya kafin aw man yunashsha'u fil hilya? Azan tuno aya baya tana da wahala. Ala kulli hal, to shikenan ina tuno sai in fara. Allah ya ce to yanzu aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin, yanzu su rasa wacce za su ɗauka su jingina Ubangiji sai wadda ita gaba ɗaya tunda ta taso abin da aka tarbiyyantar da ita shine ta tsaya ta yi kwalliya ta yi ado, iya abin da yake aikin mace kenan. Sannan kuma ko rikici za a yi da ita ba ta iya ma faɗar abin yadda za a iya ganewa, sai dai ta yi ta kuka ko kuma ta yi ta damuwa. Kuma ku sai ku ce wasu ne wa 'ya'yan Allah. To Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sun ce wa Allah yana da ɗa. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah ya fi ƙarfin a ce yana da ɗa. Huwal ghaniyu, shine mai cikakkiyar wadata. Ai ɗan adam rauni ne yasa ya zama yake da ɗa. Gaba ɗaya talikai rauni ne yasa suke da ɗa, saboda aƙalla wani yana so ya bar magaji, wani in ƙarfinsa ya ƙare ɗan sai ya taimaka masa.
Soyayyar zuciyarsa za ta kusan rabuwa biyu, rabi yana son kansa, rabi yana son ɗan. Idan ɗan ya girma, yana son ɗan ya zama kaza. Abubuwa da yawa da suke nuna tawaya da rauni, shi yasa Allah madaukakin sarki ya tsaftace kansa ga biran ɗa. Bai haifa ba, a haife shi ba. Huwal ghani, Allah shine mai cikakkiyar wadata. Sannan a duk abin da ka ɗauka, wadatar Allah cikakkiya ce, saɓanin wadatar wani Allah. Yanzu misali, duk wani wanda zai yi abu, to komai ƙwarewarsa za a ga watakila fasaha ce da shi, amma ba shi da abin da zai yi wannan abu. Yanzu bature da zai mota, ba shi yake yin ƙarfen ba, sai ya je ya nemo ƙarfen a wajen wanda bai iya mota ba amma ya iya yin ƙarfe. Sai ya je ya nemo taya a wajen wanda bai iya mota ba amma ya iya yin taya. Da haka ba zai wadatu ga biran wasu ba. Akwai wani not ne kawai, noti da ake ɗaurewa, shi kawai shi ya iya, wanda kuma in ba notin motar ba za ta tashi. Wani tsinken maleji kawai ya iya, shi yake yi. In ba a je wurinsa ba, ba za a taɓa motar, ba ta taɓa ma complete ba. Shi ko Allah in ya tashi yin mutum, baya cewa to bari sai ya yi odar ido ko sai ya yi odar gashin gira. Duka komai nasa ne shi yake yi, kuma duk a haɗe yake yin sa. Huwal ghaniyu, shi ke da cikakkiyar wadata. Wani wanda ba shi ba kuwa, ko ka gan shi da wadata, to wadatar tasa akwai naƙasu a cikinta, akwai abin da bai isa ya wadatu ba. Ka duba ka ga kawai a wajen nema wa mutum lafiya, sai kaga sai an je an ga likita, wanda likitan sai ya ji abin da yake damun mara lafiyan, ya kakkalla, ya gwaggwada, sannan watakila shi kuma akwai abin da ba zai iya ba, saboda shi ba lab scientist ba ne. Sai ya rubuta abubuwan da yake zargi, sai a kai wa masani ƙwararren lab scientist. Shi kuma lab scientist ya yi aikinsa, shi bai iya ba, ba likita ba ne. In yayi ya gama, a dawo da likita, shi kuma ya iya karanta sakamakon lab scientist. In ya karanta, to watakila idan za a yi tiyata, za a yi aiki, to kuma sai an nemo surgeon, wanda shi kuma aikinsa shine tiyata. Shi kuma bai isa ya yi ba, sai an nemo anesthetic, wanda shi kuma shi zai yi anesthesia. Sannan shi ma kuma dole sai an haɗo da nurses, waɗanda su kuma su za su zo su taimaka wanda a ɗakin tiyata. In an gama kuma sai an rubuta magani, sai an kai wa pharmacist, shi kuma shi zai faɗi maganin da ya dace. Kaga wata wani pharmacist ɗin kamar ya mari likita, wani likita ne ya rubuta wannan magani, yayi ta faɗa, kaga har likitan ma yana jin tsoro saboda kila ya san bai daidai ba. Amma kuma shi pharmacist ɗin akwai abin da bai isa ya ba, likitan ne zai. To amma shi Allah komai shi yake yi da kansa. In ya tashi baya buƙatar kowa a abinsa. Da haka ba sai ka samawati wa ma fil ardi. Ku da kuke neman abu, to duk wani abu da ka sani da yake sama, na abin da ake ji ko a gan shi, ko abin da ake kirdado ma'anarsa, duka na Allah ne. Saboda in za ka roƙa, roƙe shi. In indakum min sultanin bihadha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. In indakum min sultanin bihadha, da kuke cewa Allah ya riƙi ɗa, ba ku da wata hujja fa akan cewa Allah yana da ɗa. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, yanzu sai ku dinga faɗar abin da ba ku da masaniya a kansa kuma ku jingina wa Allah, ko ku ji tsoron Allah. Qul, ka gaya musu ya Rasulullahi, innal ladina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Lalle fa waɗanda suke ƙagar ƙarya su jingina wa Allah ba za su taɓa cin nasara ba. Mata'un fid dunya, duk abin da suke da shi a duniya na gidaje da jari da kasuwanci da iko da iyali da duk wani abu da ƙasar ɗan adam zai iya yin kuri da shi yayi takama, mata'un, wani jin daɗi ne kaɗan, fi duniya, kuma iyakacinsa a duniya. Idan har mutum ya fifita duniyar, to daga ran da ya mutu ya yi ban kwana da wannan jin daɗi. Summa ilaina marji'uhum, sannan zuwa gare mu fa za su dawo. Summa nuziquhumul azaba ash-shadida bima kanu yakfuruna, sannan mu ɗanɗana musu azaba mai matuƙar tsanani sakamakon kafircin da suka kasance suna yi. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga kafirci. Allah, ka ba mu ikon bauta maka irin yadda kake so mu bauta maka. Allah subhanahu wataala ka shirya da mu zuwa tafarki madaidaici. A za mu dakata a nan.
Sai kuma Allah ya kai mu gobe insha Allah. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya taimana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.